Wani littafi da aka ba Annabi Musa bayan Attaura. In ya zama wani littafi ne, ya samu takardu biyu. In ya zama suhufi Musa, Attaura da ya zama ɗaya. Al'ayi hali, iya guda biyar ne sunan su ko shida tsanani in mun kara suhufi Musa a Qur'ani aka bayyana, aka kira manzanni da annaba 25. Sauran Allah ta'ala bai ba mu labari ba, amma dai dole mu yi imani da manzanni da takardun da aka saukar musu. Wallahu ta'ala a'lam. Li yahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi, don su yi hukunci tsakanin mutane cikin abin da suka yi saɓani a cikinsa. Suwa za su yi hukunci? Su ne annabawa ɗin da manzanni. In ka ɗauki annabawa da manzanni, sai zama kaga ba a ce li yahkumu ba, sai ka ɗauka kenan ai kowane annabi ana ɗaukar sa ala ifradihi ne. In Annabi Ibrahim ya zo, sai zama li yahkuma bainan nas, Annabi Nuh li yahkuma bainan nas, Annabi Idris li yahkuma bainan nas. Sai ka ɗauke shi akan kowane annabi ya zo ne dan yi hukunci tsakanin mutane. Don haka annabawa alƙalai ne. Wane ya ce nasa ne, wane ya ce nasa ne, an yi saɓani, sai a zo gaban annabi sai ya hukunci. Shine li yahkuma bainan nas. Iya ɗaukan li yahkuma bainan nas cewa ai li yahkuma Allahu bainan nas, shine Allah ya turo annaba da manzanni, ta hanyar annabawa da manzanni da takardun da ya saukar, sai Allah ya hukunci na abin da yake so tsakanin mutane, dan ya saukar da dokoki a cikin takardun da ya ba wa annabawa. Yana kuma iya ɗaukar shi littafin da aka ba su, a Taura, Injila, Zabura, Qur'ani, Sufi Ibrahim, Sufi Musa, kowanne li yahkuma bainan nas. Saboda a yau fiyayyen halitta Annabi Muhammad as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, amma bar mana Qur'ani ko muna aiki da shi. Kaga kenan li yahkuma bainan nas fi makhtalafu fihi, shi abin da aka samu saɓani. Duk inda rikici ya faru tsakanin miji da mata ne, makwabci da makwabci ne, sai a zo wajen liman, sai ce to ga abin da Allah ya faɗa. Mace ta ga karan miji ko miji ya ga karan mata, sai a zo gaban akar makalla, aran ma me abin yi? Sai ce ga abin da Allah ya faɗa, wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman, sai aran ma yayi wa'azi. To ga ya hukuma bainan nas, Qur'ani yayi hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka saba. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu, alladhina asali shine fa'ili din, ba su yi wannan saɓani ba a cikin sa, illa alladhina utuhu, sai bayan abin da aka ba su, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum, na abin da ya zo musu na al-ayat al-bayyinat. Mun yi magana wannan karatu shekaran jiya. Baghyan bainahum, saboda wuce gona da iri nasu, saboda zalunci nasu, mutane suka yi ta saɓani a cikin al'ummomin da aka turo annabawa gare su. Allah ta'ala ya ce fa hadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shirye da wanda suka yi imani. Na farko shi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai a wannan zamani ko a cikin wannan al'umma. Limasalafu fihi min al-haqqi bi idni, na abin da aka yi saɓani a cikin sa, Allah ya nuna musu gaskiya da izinin sa. Ko a yanzu da Allah ta'ala ya mana ni'ima ta musulunci, to ya shiga cikin fa hadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min al-haqqi bi idni. Dan yanzu a duniya akwai mai bautan rana, akwai mai bautan wata, akwai mai bautan dutse, akwai mai bautan saniya. Sai Allah ya ce make ka, sai kana bauta masa shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Ai ya shiga cikin fa hadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min al-haqqi bi idni. Wallahu, Allah ya hadi, yana shiryar da man yasha, wanda ya so, ila siratal mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Ita ce addu'ar da muke every day a cikin sallah: ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim wala dallin. Kaga tun daga farkon sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, yabo kake ga Allah. Arrahman arrahim yabo ne, aya ta uku. Maliki yawmiddin yabo ne, aya ta huɗu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nan yabo kake, kana miƙa kokon bara. Sai aya ta biyar daga cikin ihdina siratal mustaqim. To a nan ka fara miƙa kokon bara bayan ka kambama Allah, ka yi addu'a. Ihdina siratal mustaqim. Allah ya shirya da mu. Muna kan shirya, muna neman ƙarin shirya. Saboda me? Saboda al-muhtadi huwa alladhi yatlubu al-hidayah. Shiryayye kullum shi ke neman shirya. Ma'anar shi ne Allah ka kara mana shiriya akan shiryar mu. Jama'a, duk duniya babu ni'imar da ya kai addinin musulunci. Mu riƙe addini a biyu sai mu yi nasara. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم
Ya bayyana. Amma in ba a jarabe shi ba, kyansa baya bayyana, imanin baya bayyana. Kamar yadda ba a gane kan ƙarfe in bai shiga wuta ba, a gane zinare zinare ne sai ya shiga wuta tukunna an sarrafa sai ya fito. To mu ma haka za mu yi haƙuri da jarrabawa da kuncin rayuwa da cuta. Mu sani Allah ta'ala shine gatan mu kuma yana gani. Duk duniya babu da gatan da ya kai Allah. Allah ta'ala ba zai bar mu a wani halin da bai dace ba. Idan yayi kowane irin jarrabawa da hikima ne, kuma ya san halin da muke ciki. Am hasibtum, kalmar an am ɗin nan atifa ce, amma tana zuwa da ma'anar bal ne. Bal hasibtum, hasibtum ay zanantum, shin kun yi zato ne an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna? Ma'anar aljanna a lugha shine albustan kasirul ashjar, lambu mai bishiyoyi. Huwa darun a'adda Allahu azza wa jalla lil muttaqina ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Ma'anar aljanna a cikin shari'a shine gidan da Allah ya yi tanadi wa masu takawa, wanda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, tunanin mai tunani bai taba hakaito daɗin da ya kai wannan ba.
Ƙwaro sha Sunansa Garba Ƙwaro.
Walamma ya atikum, kalmar lamma na zuwa na yin jazaba.
Ɗan manga ne shi yake kamo
Ya atikum, ya zo muku, ya zama ce ya atikum, ba sai aka ce ya atikum, ya
ɗan gashi da